أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا daren Juma'a, 7 ga watan Safar, shekara ta 1447, wanda kuma shine daren 1 ga watan Agusta na shekara ta 2025. Muna a nan makarantar Darul Ilmi wadda ke kan titin Sarkin Musulmi Ahmad Rufa'i, shi ya diga a gere a nan Sokoto birnin Shehu. Ba ku manta ba, mun yi darasi na shida makon da shekaran jiya kenan ko? Shekaran jiya Litinin mun yi darasi na shida, yau kuma Alhamis za mu yi darasi na bakwai insha Allah. Za mu dawo da karatun nan ya dawo Alhamis maimakon Litinin, saboda ya haɗu da 'yan uwansa wanda suke kusa da kusa. Ina nufin karatun masallacin Imam Malik da karatun masallacin Abu Huraira. Littafin da muke karantawa shine littafin Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, mai suna Raf'ul Malam an al-A'immatil Alam. Babbar manufar wannan littafi shine a samar da uzuri da hanzari ga malamai magabata a inda suka saba ma nassi, saboda mutane ne da tarihin su ya nuna ba masu yi da son zuciya ba ne, mutane ne masu tsarkin zuciya, masu yi da gaske, suna neman gaskiya. Domin koro bayani har inda ya kawo labarin sahabban da suka tafi tungar Banu Ƙuraiza a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada wanda ya yadda ya la'asar sai can. Wasu daga cikin sai la'asar ta kama su a hanya. Wasu suka ce to Annabi ya ce kan mu yi la'asar sai can, don haka sai mu iso. Suka ce ai ba haka yake nufi ba, abin da yake nufi mu yi niyya la'asar ta cin mana can, to tunda ta cin mana nan mu yi sallah. Don haka waɗanda suka gamsu da yi nan suka yi, waɗanda suka gamsu da isa can suka isa. Annabi bai zargi kowannensu ba. Da aka faɗa ma Annabi bai zargi kowannensu ba. Mala ya ce amma waɗanda suka yi a hanya sun fi sawaba. Amma in kun lura, ba su tozarta waɗancan ba, ba su muzanta su ba. Waɗancan kuma ba su tozarta su ba, su muzanta su. Don ka fahimci akwai fili na saɓani ga wasu matsaloli na addini. Sai ce to ana yin mutum uzuri in ya zan ijtihadi yayi, ko da bai yi daidai ba. Ya kawo labarin Bilal da ya zo da mudu na dabino mai kyau. Manzo Allah sai ce masa, ina ka samu wannan dabino mai kyau? Ya ce na ba da mara kyau kwano biyu, aka bani kwano guda. Manzo Allah ya nuna masa wannan riba ce, kar ya sake yin hakan. Maimakon haka ya sayar da nashi ya sai sabo. Ta zo da gero ko maiwa ko alkama ko shinkafa ko masara ko acca wanda ya tsufa, kana son sabo, ka sayar da tsohon ka sa kuɗin ka sai sabo, amma kar ka ba da tsoho a baka sabo wanda bai kai yawansa ba, don riba ne. Ba abin da ya saka wannan magana na ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa fasiki ba, bai la'ance shi ba, bai tsananta masa ba, saboda me? Saboda bisa rashin sani, bai san wannan shine riba ba. Zaka ana mutum uzuri ga abin da iliminsa bai kai gare shi ba, matuƙar ba kasawa yayi ba. Sannan ya kawo labarin Adi ibn Hatim At-Ta'i, wanda da shi da wasu suka fassara manzo Allah sallallahu bai zarge su ba, amma ya zargi waɗanda suka yi ganganci, suka yi fatawa babu ilimi, babu ijtihadi, su ne waɗanda wani a cikinsu ya yi janaba, ya ce musu an wayi gari gane da janaba, babu ruwa sai mai sanyin gaske, ina jin tsoron wanka da suka ce wallahi ba ka mafita sai ka yi wanka. Kuma ya yi wankan ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ane su ko kuma ya zage su ko ya zarge su, don ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi. Wannan qatalahumullah yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. In ka ce Allah ya kashe su daidai ne, in ka ce Allah ya yaƙe su daidai ne, in ka ce Allah ya la'ane su, ma'ana dai zargi ne mai tsanani na sallallahu alaihi. Sai ce me yasa ba su tambaya ba in ba su sani ba? Ai maganin jahilci shine tambaya. Da so haka idan jahili ya zo ga Facebook yana sake ra'ayoyin shi, ya kafa kyamara yana faɗa abin da gani, wannan ba abin uzuri ba ne. Amma idan malami ya ijtihadi, ya yi bincike, ya yi kuskure, ana yi masa uzuri. Shi wannan da aka yi fatawa, wani zai ce to me yasa bai tambaye malamai ba? A wurin tafiya ne, kun ba a yi daidai akwai malami mai masani a cikinsu ba, kuma rotse aka yi masa, jifarsa aka yi, sai ta masa rotse ga kai, sai jini ya zuba. Kuma kusa wancan lokacin babu bandeji da aidin, abinda suke keso ake ɗaukowa sai a ƙona shi, in ya zama tuka sai a barbaɗa. To kaga in aka yi wanka akan wannan za a samu matsala, ga sanyi. To inda iri yanzu ne aka ɗaure shi, sai a ce in ya zo wanka sai ya kauce ma wannan gefe, sai a ce duk inda bandeji yake ba sai ka wanke ba, in ma wurin alwala ne ka shafa kawai ya isa. To ƙarshen abin da muka karanta a satin da ya gabata a shekaran jiya shine maganar Usama ibn Zaid, shi da kashe wani yayi ma wurin jihadi, wancan ya kai ya komo cikin musulmi yana kisa. Da Usama ya samu sa'a zai kashe shi, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce yanzu ƙarya ka kai, sai datse kansa. Annabi sallallahu alaihi ya ji ciwon abin da ya ƙwarai, yayi tananata, yace halla shaqaqta an qalbi aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya furta kalmar shahada. Yace manzo Allah kariyar kansa da yake, yace ka tsaga zuciyarsa ka gani, ka tsaga. Manzo Allah ya har yace nayi fatar ina ma bai musulunta ba sai yau, saboda yadda ya ga ya fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka manzo Allah bai ce kafara ba, bai ce ba da diyya ba, bai yi kun gane, saboda bai saboda da tawili. To nan ne malai ke cewa amila bidhalika salaf, nan zamu tashi. Wa amila bidhalika salaf wa jumhurul fuqaha. Wannan shine abin da magabata da ilahirin malaman fiqh suka yi aiki da shi. Bi anna mastabahu ahlul baghi, akan cewa abin da yan ta'adda suka halastar da shi min dima'i ahlil adli, na jinainan masu adalci, bi ta'wilin sa'igh, da wata hujja wadda tana ɗaukuwa tana karɓuwa, lam yudman bi qawadin wala diyatin wala kafara, ba alamuninsa da diya ko kafara. Wa in kana qatluhum wa qitaluhum haram, duk da yake da yaƙin da kisan duk haram ne. Sai muka baku misali da abin da ya faru tsakanin rundunar Sham da rundunar Iraq. Sarki Musulmi Ali ibn Abi Talib yana cikin rundunar Iraq, gwamna Muawiya yana cikin rundunar Sham, kuma rikice faru tsakanin su, kuma an kashe juna. Amma ba wanda ya ce a biya diya, ba wanda ya ce an kafirta, ba wanda, kun gane ko? Saboda me? Saboda kowane su yayi da ta'wili, kuma a haka akwai waɗanda suka fi kusa da gaskiya, akwai wanda an nesa da gaskiya. Ali ibn Abi Talib ya fi kusa da gaskiya saboda shine shugaba, kamata ya masa da'a. Muawiya yana da wani yanki na gaskiya saboda me? Saboda yana neman jinin dan uwansa ne. Amma yayi ba daidai ba saboda me? Akwai shugaba a kansa, ya kamata ya masa da'a. Waɗannan abubuwa ne da Allah ya tsarkake harsunan, ya tsarkake hannuwanmu da gare su, muna tsarkake bakunanmu, muna cewa Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Samu min tishu ko? Wa hadha ash-shart alladhi dhakarnahu fi luhuq al-wa'id. Yace wannan sharadi da muka faɗa na riskar da ƙyaci la yahtaju an yuzkara fi kulli khitab.
Ba buƙatar duk wani nassi ya zo sai an faɗe shi. Listiqrar al-ilmi bi fil qulub, saboda an san shi a cikin zukata, ilimin sa ya tabbata cikin zukata. Kama anna al-wa'da 'ala al-amal mashrutun bi ikhlas al-amal lillah. Abin da yake so ya ce, ba buƙatar duk sadda za a kawo ƙyaci, duk sadda za a ce wanda ya yi laifi kaza za a yi masa hukunci kaza, ba buƙata ce ma wanda ya cikin rashin sani in ya ka an taimaki mutane su yi laifi. Kamar yadda in aka ce kwai aiki kaza zai shiga aljanna, ba buƙata sai a ce amma fa banda wanda ya doriya, ka sa mutane tsoro. Kun gane? Ba buƙata ka ce mutane haka. So in ka kawo wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, kabarta haka ne da take, khalidan fiha. Haka wa man yu'min billahi wa rasul, wa man yu'min billahi wa rasul, wa man yu'min billahi yahdi qalba. To wani imanin sa ba na gaskiya ba ne, dan jabu ne, baka buƙata a ƙone nasi ka faɗe shi. Zaka wani zai ce to ai ni ban ga nasi yana, a'a, ba sai ya faɗa ba. Akwai fahwal khitab, akwai dalilul khitab. Wa bi adami hubut al-amal bir ridda, kuma kowa ya san duk aikin ka in kai ridda ya lalace. Kamar alwala ce sai kai tusa, ta tashi aiki. To duk yawan imanin ka, duk yawan aikin ka, in kai ridda magana ta lalace. ثم إن هذا الشرط لا يذكر في كل حديث فيه وعد. Ba kowane hadisi ne maganan in kai kaza zaka shiga aljanna sai ya kawo wannan, banda in kai ridda ba sai ya kawo shi. ثم حيث قدر قيام الموجب للوعيد, duk inda aka kaddara abin da zai sa a yi ƙyaci ya tabbata, fa innal hukma yatakhallafu anhu limani. In an samu wani mahani yana hukunci na canzawa. Kun gane? Idan Allah ya ce kwa kashe mumini da gangan zai shiga wuta, sai ya tabbata ciki, wannan hukuncin haka yake. To amma ana iya samun abin da zai hanawa, kamar mi yayi da ma daga baya sai ya zo ya tuba, wannan tuban ba zai hana shiga wuta ba. Kun gane? Ko kuma yanzu yana da wani aiki na jihadi da Allah ya karɓa wanda ya rinjaye zunubin wancan. Ai shi yasa muke ba sahabbai girma, saboda girman abin da suka yi. Akwai abin da ya fi manzo Allah ya ce ai kiran sallah ka amsa ka taukai sallah bayan sa. Akwai abin da ya fi manzo Allah ya ce sami Allahu liman Hamidu ka ce rabbana wa lakal hamdu. Akwai abin da ya fi annabi ya ce hayya alal jihad, ka ɗauko makami ka ce gani a kashe ni don kariyar manzo Allah. To sai zan akwai wani mani'i, hukunci ya tabbata lalle kai dan wuta ne tabbas, amma ga wani dalili zai hana ka shiga, shine mani. Zaka in zaka hukunci ka lura da mawani. Sai ce wa mawani uluhuqil wa'idi muta'addida, abubuwan da ke hana ƙyaci ya tabbata, hukuncin azaba ya tabbata suna da yawa. Min hat taubatu wa min al istighfaru. Kana laifi amma kuma ka zo ka tuba, za ka shiga wuta ba. Don Allah tabaraka ta'ala ghafiru dhanbi ne wa qabilut tawb. Sannan shine ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba mu'mini za ku yi rabo. To kaga shi wanda ya laifi zo ya tuba ya samu ne na shiga wuta. Wa min al-istighfar, bai tuba ba amma zuciyarsa tana raurawa, bai yi niyyar bari ba kuma bai barin ba, amma kullum istighfar yake, ya Allah ka raba ni da wannan, Allah ka san ban su wannan abin da nake, Allah ka yi mini gafara, Allah ka yafe ni, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir. Shine Allah ta'ala ke cewa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In dai kana cikin su Allah bai sauka musu azaba, sannan in suna istighfari azaba ba za ta sauka. Wa min alhasanatu almahiyatu lisayyi'at. Sannan daga cikin mawani da ke hana shiga wuta ko da kana da laifi kuma ka cancanci shiga, akwai alhasanatul mahiyatu lisayyi'at, ayyukan lada masu kankare zunubi. Allah ta'ala ce innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Kuma waɗanne hasanat sai da ya faɗe su: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ba Mala Habib, na yi gaba, kawo mana ayar daga baya. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Aha, sai ne gabas. Wa aqimis salata tarafayn min al-layli, tarafayn min an-nahari wa zulafan min al-layli. Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kaga sallah ce aka ce kai sallah. Sallah tana kore zunubi, tana kankare zunubi, tana goge shi. To sai zan farillai ka tsaye da su, ka ƙara da nafilan rana, ka yi musu rakiya da na dare, a haka kuma ka da zakka, sannan kana sadaka, ka sada zumunta, kana faɗin gaskiya, kana tilawar Ƙur'ani, ka karantar da mutane, ka yi alheri. A shekara da mawane da muka da alhasanatul mahiyatu lisayyi'at, lada mai goge zunubi. Innal hasanatu yuzhibnu sayyi'at, lada tana goge zunubi. Wa minha bala'ud dunya wa masaibuha. Cikin mawane abubuwan da ke hana samun azaba akwai bala'o'in duniya da musibbinsu. Shi yasa za ga wani in Allah na so sa ƙarshen rayuwarsa sai ya ciwo mai tsawo, ya yi ɓarna amma ƙarshe ya samu wanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul mu'mina min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin hatta shawkata yushaquha illa kaffara Allah biha min khata'a. Ina mun karanta wani littafi ma ne Ibn Taymiyyah kan wannan masai a masallacin Imam Malik, haka ne ko? Haka ne. Wanda gaba ɗaya yana magana ne game da abubuwan da ke hana shiga wuta ko da kana da zunubin shiga. To bala'in duniya na ciki. Zaka in bakin ciki ya same ka an goge ma zunubi. Duk da faɗuwa gaban ka yi an goge ma zunubi. Musiba in ta cin maka an goge ma zunubi. To kaga in suka taru kan bawa ba za su bar shi da zunubi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa bala'i ba zai gushe ga mumini ba har sai ya bar shi ba zunubi, duk ya goge zunubin, sai zan ƙarin sa sai dai kuma ƙarin lada. Da yawa waɗanda akwai darajar da Allah yake so ya kai su amma ba su iya aikinta. Matsayinsu matsayin annabawa ne, to amma ba su iya aikin da annabawa kai. Sai Allah ya saka musu bala'i, sai bala'i ya daga darajar su ya kai su can. Wannan na cikin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya faɗa game da Al-Hasan da Al-Husayn. Saboda in ka dubi girman matsayin da Allah ya ba su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba su kai aikin sauran sahabbai ba. Saboda su duk gwagwarmayar da ake Badar, Uhud, Khandaq, duk suna ƙananan yara suna wasa. Irin yaron nan da shi ko yana so ya tare ni yanzu yana baba. Ba kaga ba za ka haɗa su da waɗancan ba. To kowane su ƙarshe rayuwarsa sai Allah haɗa shi da wasu musibbu manya waɗanda sun isa su ɗaga darajarsa ya cimma waɗancan dattijan da suka riga shi. Hikima Ubangiji ce. Da saboda haka idan Ubangiji ya sauka maka musibar ka ce wayo Allah ni ma a'a. Da yawa don yana son ka zai yi maka musiba, zai sauka ma musiba. Kina nan sallallahu alaihi wasallam ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Annaba sun fi kowa shan wahala. In ka kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka kamar bai taɓa jin daɗi ba. Ka tashi maraya, faɗi tashin neman abinci, kiwon tumaki, ka zo ka ce ma ƙila saboda rashin hali ma kana saurayi ka aure bazawara, babu abin, babu kuɗi, amma dai bazawaran nan mutum ne kirki, Allah ya taimake ka da ita. Nan take an baka annabta, aka fara tsanakka. Yau a jefa maka wannan, gobe a zarge ka da wannan, ka tashi ka je can ka faɗi can, duk wanda ya biyo ka a azabta shi. Bakin cikin na rai daban na sahe daban. Ƴaƴanka suna aure aka koro su saboda ai maka bakin ciki. To haka haka in ka kalli musibin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamo da su, ya yi ƴaƴa duk suka mutu, guda ɗaya aka bar mashi. Su kaga musibbu iri iri. Don me? Don matsayinsa ya kai. Wani in Allah na so sa bai sauka mai musiba don raki gare, kuma rakin da kai ka wuta, kaga baka ci jarawa ba kenan. Yace wa minha shafa'atu shafi'in muta'in. Kuma daga cikin dalilan hana shiga wuta, ka isa har lahira amma zunubanka ba su goge ba. Duk ladarka ta duniya ba ta isa ta hana ka shiga wuta ba.
Sannan ba kai ciwon ajali da zai goge ma ba, ai dan kabari bata goge duk zunubanka ba, an yi tashin kiyama firgicin nan duk ana kankare ba zunubi, har yanzu dai mugun yana nan da saura. To duk da haka kuma yana leƙawa ko ana leƙawa da cikin aljanna, wani ɗan aljanna sai ya leƙa sai ga cikin wuta, sai ce Allah wannan surukina ne kuma ya taimake ni, Allah ina roƙon cetonsa, sai a bashi. Muminai su yi ceto, alƙur'ani ya ceto, azumi ya yi ceto, sallah ta yi ceto, annabi ya yi ceto, annabawa su yi ceto, mala'iku su yi ceto, har a kai ma wanda shi har yau bai da kowa mai ceto. Wanda sai ce wa mina rahmatu arhamir rahim. Duk sai an gaba sai Allah ya ce wani to kai kuma ba, duk kowa ya hita banda kai, kowa ya hita banda kai. Sai Allah ya ce to cikin rahamat arhamur rahimin na ya mace ya shiga aljanna. Shi yasa jama'a duk wanda ya mutu da tauhidi wallahi bai tabbata wuta. Babban bala'i ka mutu kana mushriki. Shi yasa ku dora ka ga shirka wallahi baka da maki irinsa. Jama'a riƙi tauhidi. Kun mutu bi shirki wallahi ko ya mai tsaye sai shiga wuta. Ko da annabi ya haihe shi, karewar zumunta da daraja annabi. Kowa bai shiga aljanna sai yana da tauhidi. Kowa ka gani aljanna muwahhidi ne. Ai ban iya abin naku ko na iya. Sai ce fa idza udimat hadhihi al-asbab kulluha, idan duk waɗannan dalilan ba a same su ba, walan tu'dama illa fi haqqi man ata wa tamarra. Duk wanda kaga bai da irin waɗannan to da shi da Fir'auna duk dai. A ce duk da waɗannan koyin da Allah ya buɗe na shiga aljanna baka samu ko guda ba, to baka da bambanci da Fir'auna. Shine illa man ata, illa fi haqqi man ata, sai dan taurin kai wata marrada wanda yayi wato fito na fito da Allah, wa sharada ala Allah sharada al-ba'ir ala ahli, yayi ya guji Allah irin gudun da raƙumi kai ya kwance. Wa hunalika yalhaqu al-wa'id bi, to irin wannan nake ci zai kama shi. Isa akwai hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito, ya ce Abu Umama al-Bahili ya bi wurin Khalid ibn Yazid ibn Muawiya, sai ya ce masa Khalid ibn Yazid sarki ne, ya ce ma Abu Umama sahabi ne, gafarta malam, haddithni an alyani kalimatin sami'ta min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faɗa min kalmar da tafi kowace taushi cikin maganganun da ka ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki ne amma mai ilimi, don wanka tambaya ta ma ta ilimi ce. Sai ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ala kullukum yadkhulul jannata illa man sharada ala Allah shirada al-ba'id ala ahli. Kowan ku sai ya shiga aljanna sai wanda ya guji Allah irin gudun da raƙumi kan ya kuce. Kaga inda ba gudun Allah kake ba za ka shiga aljanna. Allah mun gode ma. Yace wa zalika anna haqiqatal wa'idi, domin shi kyaci na shiga wuta haƙiƙaninsa bayanu anna hadha al'amala sababun fi hadha al'azab. Abin da yake amfanarwa shine wannan laifi yana zama dalilin samun na azaba. Fa yustafadu min zalika tahrimu zalika al-fi'li wa qubhuhu. Wannan sai amfana da mutum wannan aikin haram ne kuma yana da muni. Amma anna kulla shakhsin qama bihi zalika sababu yajibu wuqu'u zalika al-musabbab bihi fa hadha batilun qat'an. Yace amma ka zo ka ce duk wanda ya wannan aiki tabbas dan wuta ne, ya ce wannan ba haka yake ba. Saboda haka zaka ce barayi yan wuta ne, makaryata yan wuta ne, mazinata yan wuta ne, amma baka cewa wani barawo lalle kai dan wuta ne, babu. Saboda duk da aikin na shiga wuta ne, amma ana iya samun abin da shi din zai hana shi shiga wuta. Litawaqqufi zalika al-musabbib ala wujud ash-shart, domin shi wannan dalilin na shiga wuta, wannan zunubin ka'ida ce sai an samu sharaɗi wa zawali jami'il mani, sai zan babu wani dalilin zai hana shi. Zaka jama'a kar ku yanke ma kowa hukuncin cewa dan wuta ne, sai wanda aka tabbata ya mutu bisa ga aikin wuta. Wa idahu hadha anna man taraka al-amala bi hadithin fala yakhlu min thalathati aqsam. Kun ga duk wannan bayanai da malaki ka mana fa yana son ne ya gwada mana uzuri da hanzari ga magabata. Sai ce to yanzu ne bayanin da nake so in yi, Anna man taraka al'amal bi hadisi, duk wanda kaga ya bar hadisi bai aiki da shi ba, fala yakhlu min thalathati aqsam, to kashi uku ne. Imma an yakuna tarkan ja'izan bi ittifaq al-muslimin, ya bar hadisi bai aiki da shi ba, amma abin da yin halal ne, duk musulmi su yarda da haka. Ana haka, ga hadisi ingantacce kuma ka ki aiki da shi, kuma ba ka yi laihi ba, kuma duk musulmi su yarda ba ka yi laihi ba. Yace ka tarke fi haqqi man lam yablughu, kamar da ya bar hadisin nan bai san shi ba, to kaga ba laihi ne, bai sani ba ne. Wala qassara fi talabi ma hajati ila al-futya aw al-hukmi, ba kuma kin neman sanin yayi ba, duk da yana buƙatar fatawa, yana buƙatar hukunci, ya ƙi zuwa ya tambayi malami, ba wannan ake nufi ba. Kama zakarnahu an al-khulafa'i ar-rashidin wa ghairihim, kamar da a can baya mun faɗi cewa khalifofi ma akwai hadisan da ba su yi aiki da su ba saboda ba san su ba. Fa hadha la yashukku muslimun anna sahibahu la yalhaqu min ma'arrati at-tarki shay. Wannan ba wani musulmin da ke shakka cewa laifin barin abin baya samun sa. Idan hadisi ne da in ka bar shi zaka shiga wuta, to shi da ya bari bisa rashin sani ba zai shiga wuta, mutuƙar ba sakaci ba da sakarci. Na biyu ya ce wa in ma an yakuna tarkan gaira ja'iz, ko ya zan ya bar shi amma barin ba halal ba ne. Fa hadha la yakadu yasduru min al-a'immati insha Allah ta'ala. In Allah ya so, shugabanninmu, magabatanmu, ba wanda zai fada cikin wannan, ya zan bai halalta ya bar hadisin ko duk da haka ya bar shi, insha Allah haka ba ta faruwa gare su. To ga na uku ya ce lakin alladhi qad yukhafu ala ba'd al-ulama. Kuma da hankali ga wannan da kyau jama'a, kuma ku duba littafi ku ji karatun da kyau. Yace lakin alladhi qad yukhafu ala ba'd al-ulama, wanda ake jin tsoro ga wasu malamai, an yakuna ar-rajulu qasiran fi darki hukmi tilka al-mas'ala. Malami ne mai bincike ne, amma yayi fatawa a matsalar da ya takaita, ya nuna kasa wajen bincikenta, saboda ba komai ne kake sani ba sai ka bincika shi. To wannan matsalar bai yi bincike akan ta ba, amma duk da haka yayi gangancin ba da fatawa. Fa yaqulu ma adabi asbabil qawli, sai yayi fatawa alhalin baya da dalilan da zai kamata ya fatawa akai. Wa in kana lahu fiha nazarun wajta, duk da yake yayi ƙoƙari ya dan yi bincike, amma ya kasa. Saboda mi? Saboda akwai littafin da ya kamata ya duba bai duba su ba, saboda akwai malaman da ya kamata ya tambaya bai tambaye su ba, saboda akwai abin da ya kamata ya la'akari da shi bai la'akari da shi ba, yayi gaggawa. Wannan shi ake jima malamai tsoro. Aw yuqassir fil istidlal, ko kuma ya kasa wajen kafa hujja. Fa yaqulu qabla an yablugha an-nazaru nihayata, yayi gaggawa fitar da sakamakon bincike bai gama binciken ba. Ya zo ga matsala sai ya duba littafi ɗaya ko biyu na Malikiya, a gefen su akwai littafai biyu ko uku na Shafi'iyya, nan kuma akwai biyu ko uku na Hanbaliya, ga wani ɗaya ko biyu can na Hanafiya. Sai ki duba su gaba ɗaya, sai ya tsaya kan na Malikiya. To in aka samu kasawa, ya zama waɗannan littafan da ya duba akwai hujjoji a waɗancan littafan da bai duba ba walle ya aiki da su, sai ya gaggawa fitar da fatawa, to wannan yana da laifi a gurin Allah, saboda akwai kasawa a ciki. Yace ba a kauni mutamassikan bi hujja, duk da yake yana da hujja ta, to ai haka mai littafi, haka mai sharhin Askari ya faɗa. To mai sharhin Askari aka aiko maka, ka binciki hadisai mana. Da yi ma akwai hadisi, ya kafa hujja da hadisi, amma hadisin mai rauni ne, don bai duba sauran littafin mane da ya ga ingantacce wanda ya rufe shi. Yace aw yaghlibu alaihi adatun aw gharadun yamnahu min istifa'in nazar. Ku ja layi kan wannan magana jama'a. Aw yaghlibu alaihi adatun aw gharadun yamnahu min istifa'in nazar, ko ya zama akwai wata al'ada da ta rinjaye shi, ko wata manufa a zuciyarsa da ta rinjaye shi, wadda za ta hana ya kai matuƙa wajen binciken. Misali, duk wanda ya tashi ƙasa Hausa Ya san mata na kulle ko? Al'ada ce. To in ka zo wajen binciken hukuncin zaman mata a cikin gida, sai zan wannan al'adar tarin jaye ka, ba za ka kalli cewa mata na zuwa masallaci ba zamanin manzon Allah, ba za ka kalli cewa mata na zuwa kasuwa ba, ba za ka kalli cewa mata na zuwa sada zumunci ba, ba za ka kalli cewa mata suna kai da komo cikin gari ba. Sai ka ce gaba ɗaya zaman gida wajibi ne, ita mace haramun ne. Baka tsaya kai bincike da zurfi saboda me? Saboda wata al'adar garin ku tarin jaye ka, ko kuma kana da wata manufa, abin ya shafe ka. Alƙali ne ya zo uzurci kotu, ko kana kuma bai ba, sun kwana suna faɗa da matar shi. Da safe sai ya ga ɗan baccin nan na safe ya ɗauke ta, ya yi maza maza ya watsa ruwa, yana bai son ta tashi a ci gaba da hicina, ya yi ta kotu. Yana zauna, mufti ya ce, "Allah ya taimaki alƙali, ga wata ta kawo ƙarar mijinta ya mare ta." Sai ce, "Ya mari banza, ya mari banza." Da kaga abin ya shahe shi ko? Don haka mata ƴan renin wayo ne, gara ma da ya mare ta. Ai shi ma da yana iya da ya mare ta shi, amma tsoro ya kaji don tana iya rama. To wani lokaci in kana da wata manufa a ranka, sai ta hana maka zurfafa bincike. Ko kuma misali, bari in baku misali. Yanzu ba na sharhin Iziya ba, kuma na buga, kuma na watsa, kuma ya shiga duniya. To sai kawai wani ya zo daga Katsina ya ce, "In gafarta malam, kai kuskure wuri kaza." Ce saboda bai sai ya faɗi. To in na taho bincike, ga al'adar ɗan adam, zuciyata ta fi karkata ga duk dalilin da zai tabbatar da abin da rubuta daidai ne. A wannan kariyar kaina ne. Amma da a ce ban rubuta littafin ba, ana faɗi haka sai ce bari nan take ina iya ganin dalilin in karkata gare shi. So irin wannan ake jibi malamai tsoro cewa ba wai ijtihadin abba kai ba, ba ƙoƙari abba kai ba, amma wani dalili ne ya hana ka kai ga gaskiya, wanda kuma ba uzuri ba ne, laihi ne. Wannan fa'idar na same ta daga al'allama Muallimi al-Yamani rahimahullah a cikin at-Tankil, wanda yana mai dama Muhammad Zahid al-Kausari raddi a wani littafi da ya yi. Ya ce wani lokaci in na binciken hadisi na kai ga inganta shi, har na rubuta na ajiye, to in na ga wata illa da za ta rauna sai in ta jin damuwa. In na ga illar da za ta rauna sai in ta jin damuwa. Ya ce to amma wannan ya fi sauƙi bisa ga a ce na karantar da mutane haka nan, saboda inda ya tabbata mai rauni sai na dana kuma karantar da su cewa na yi kure da su. Ya ce to ina ga a ce na rubuta na watsa duniya ta sani. Ga al'ada duk abin da zai ɓata magana nan taka baka so ne. Wannan illa ce ga malami. Ya kamata ya zan kullum manufarka gaskiya. Kai ba kowa ba ne. In kai ba daidai ba, fito ka ce kai ba daidai ba. In kai kuskure, fito ka gyara. Shi yasa masu hankali ke ban Malam Albani Muhammad Nasiruddin rahimahullah. A ƙarshe ƙarshen shekarun nan ba wanda ya hidiman ilimin hadisi kamar sa. Ka iya cewa ba wani littafin da ake buƙata na hadisi sai da ya masa hidima. Misali, littafan nan guda huɗu, Nasa'i, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, duk sai da ɗauke su ya tace su, ya tankaɗe rairai, ya hidda sahihi daban, da'ifi daban. To Bukhari da Muslim duk ingantattu ne, sai ce bari muku muktasar. Sai zo muktasar nasu. Ya gama wannan, ya ɗauko manyan littafai irin su Aljami'u Saghir na Suyuti, ya raba shi biyu, ya yi sahihi daban, ya da'ifi daban. Ya dawo har ga irin su littattafai wanda ke yawo, irin su at-Targhib wa Tarhib na al-Allamatul Munziri, ya yi da da'ifi daban, sahihi daban. Kai duk dai da ya gama yawo, ya gama yawo, ya yi ta littattafai, sai dawo Silsilatul Ahadith as-Sahiha, ya dawo Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharu as-Sayyi ala al-Umma. A haka an lissafa wurare sun kai ɗaruruwa waɗanda yake cewa a littafi kaza na ce kaza, to yanzu na gano ba haka ba ne. Yanzu karatu ya ƙara yi gaba, karatu ya ƙara yi gaba, yanzu mun gano wani abu daban ba wancan.
A bashi haka. Wurare da yawa zai ce to hadisin nan da na raunana saboda kaza da kaza, yanzu na samu wata riwaya wadda ni ɗora su aka ya zama hasan. Wani wuri ya inganta hadisi ya ce wallahi ashe akwai illa, saboda duk da yake malam wani almajirin malam wani ne, amma ya ɗauki karatu gare shi ne a shekara ta kaza, wannan shekara kuma ya ikhtilaf, ba ɗauka hadisi gare shi wannan shekara. Kun gane? So ba kasawa ba ne don ka ce ban sani ba, haka ba kasawa ba ne don ka ce na yi kure zan gyara. Ya nuna kai ka san darajar ilimi. To nan ake kama malamai wani lokaci in an so a samu matsala. Yace liyanzura fi ma yu'aridu ma indahu, yanzu akwai wata al'ada ko wata manufa wadda za ta hana ya duba abin da ya saba ma wanda a wurinsa. Wa in kana lam yakun illa bi ijtihadin wa istidlal, duk da yake yayi magana ne bisa ga ijtihadi da kafa hujja. Fa inna al-hadd alladhi yajibu an yantahi ilayhi al-ijtihad qad la yandabitu lil mujtahid. Yace shi ijtihadi ba lalle ne akwai ta tsaye iyaka da za a ce in ka kai nan ka kare. Shi yasa mutum har ya mutu sai ya jahilci wani abu. Haka mutu akwai abin da ba za ka sani, duk binciken ka wani abin ba za ka kai gare shi, saboda ilimi teku ne. ولهذا كان العلماء يخافون من مثل هذا. Yace don haka ne malamai suke tsoron irin wannan, khashyata Allah ya kuna al-ijtihad al-mu'tabaru qad wujida fi tilka al-mas'alati al-makhsusa, don tsoron kar ya zan ijtihadin da ake so a wannan mas'ala idan babu shi a nan. Fa hadhihi al-ashya'u dhunub, waɗannan ba zunubai ne. Ka bari wata al'ada ta rinjaye ka, ko wani son zuciya ya rinjaye ka, ko wata manufa ta rinjaye ka. Yanzu misali an zo ana muƙabala tsakanin mai tabbatar da riƙa hannu da mai tabbatar da saki. Duk wanda ɗan wancan gefen ƙungiyar da ke cewa ba a riƙa hannu, to in ya zo fatan yake yi mai sakin hannu ya rinjaye, ko ba haka ba? Ko da an kawo hadisai, zai yi fatar a kawo abin da zai rusa su, da za ka gane gaskiya kuma ba ita kake nema ba. In kana neman gaskiya ne za ka ganta, amma in baka neman gaskiya kullum shi ɗaya yana da yadda zai ɗora ka akan abin da ba gaskiya. To wannan sai ce zunubai ne irin waɗannan abubuwa. Lakin luhuqa uqubati dhanbi bi sahibihi innama tanalu man lam yatub. Amma yana da kyau mu sani, duk da yake waɗannan ba zunubai ne, amma uqubar wannan zunubin tana cimma mutum ne in bai tuba ba. Yayi haka can baya, amma yanzu ya bari ya tuba zuwa ga Allah. Shikenan. Wa qad yamhuha al-istighfaru, kuma yana ya zunubin na nan bai tuba ba, amma istighfari ya goge shi. Shi yasa jama'a mai yawaita istighfari, ba abin da bai kawo na alheri. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Bari ka ji abin da zai kawo: yursilis samaa alaikum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Babu abin da ba a samu da istighfari. Yace wal ihsanu, ko kuma ihsani, mutum kake mai yawan kyauta, mai yawan alheri, mai faɗin magana mai kyau, mai haƙuri, mai haɗewa in an taɓa, duk waɗannan suna iya sa wani abin da zai kai ka wuta, wannan ladar ta hada ka je wuta. Wal bala'u, ko kuma a jarabce ka da ciwo. Ba sai ciwo ba jama'a, duk da mugun makwabci bala'i, to balai shaidaniyar mata mai tozarta miji bala'i ce, balai mugun miji maƙetaci, marowaci, maha'inci. In ke hankuri da shi, wannan zaman ki da shi sai kake aljanna, duk da kina da zunuban shiga wuta. Duk ke canya nama mutanen garin ku wurin buki ana ta tsegumi, ga zunubi na ya taru, amma haƙurinki da mugun mijinki sai kake aljanna. War rahmatu, yana ya kai wani aikin ceto a kai ka aljanna, kamar yadda wata yi kare ceto an ka kai ta aljanna kuma karuwa ce. So rahama, ceto, ka ji tausan mutum ka taimake shi. Iyaka abin da aka gare ka ₦2,000, sai ka ga wani musaki yana so zuwa asibiti baya da kuɗin magani. Zuciyarka saboda tsananin tausayi baka ko san, baka ko tsaya tunanin to ai ban da abin kuɗin abincin rana, ai mata tana buƙatar, kai wuf ka ɗauko su ka bashi. Wallahi 2,000 nan sai ta hana ka shiga wuta, alhalin kayi bala'o'i iri-iri waɗanda wuta kamata su kai ka.
Walam yadkhul fi hadha man yaghlibuhu al-hawa wa yasra'uhu hatta yansura ma ya'lamu annahu batil. Yace to amma mu sani, duk wannan bayanin da muke yi, wanda son zuciya ya rinjaye shi, ya yi masa kaye har ya tabbatar da abin da ya san ba gaskiya ba ne. Misali, yana da ilimi, ya san gaskiya, ya karanta ya gani, amma saboda wannan abin ba zai mai gidansa daɗi ba, sai fatawa da aka san haka nan. Misali, ɗan siyasa da ya abu, kuma kana da sha'awa gare shi, kana da amfanuwa da shi, ko attajiri, kai ba shi ba, ko malaminka, kana da sha'awa gare shi, baka so ya tozarta. Wannan abin kana da hujjar cewa laifi ne, amma sai ka kare shi. Ya ce to wannan ba su shiga cikin masu uzuri da muke faɗi, ganganci ne wannan. Aw man yajzimu bi sawabi qawlin aw khata'ihi min ghairi ma'rifatin minhu bi dalail dhalika alqawl nafyan wa ithbatan. Haka ma bai cikin su masu samun rahama wanda zai yanke ya ce kaza daidai ne ko kaza kuskure ne, ba don yana da ilimi na dalili ba wanda zai tabbatar da shi ko ya kore shi. Haka kawai da so zuciyarsa ya fatawa, irin wanda dai ake ta yi ga social media yanzu. Kama qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: alqudatu thalatha, qadiyan fi an-nar wa qadin fil janna. Yace kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu hukunci uku ne, biyu yan wuta, guda ɗan aljanna. Qadiyani, alƙalai biyu, fi nari, yan wuta ne, wa qadin fil janna, alƙali guda ɗan aljanna ne. Lalle ka alƙalan da suke kotu su ne matakin farko, amma ko a gidanka kai hukunci tsakanin matanka, kai alƙali ne. Ko yara ke husuma ko suke faɗa akan hanya ko a makaranta, ka tsaya kai musu hukunci, kai alƙali ne. Ka zo supermarket ka tarar da wani yayi sayayya, ya zo kankanta, suna rikici da shi da akawunta, ka shiga tsakaninsu, kai alƙali ne. So duk abin da zai sa kai hukunci tsakanin wani da wani, kai alƙali ne. Manzala ce masu hukunci iri uku ne, biyu ‘yan wuta, guda ɗan aljanna. Fa amma allazi fil jannati, sai fara da ɗan aljanna da shi muhimmanci. Fa rajulun alima al-haqqa wa qada bihi. Wanda ɗan aljanna shine wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita. Zaka duk alƙalin da ya zo bai yi bincike ba, ɗan wuta ne, don bai ma san gaskiya ba ya aiki da ita. Ya san gaskiya kuma ya aiki da ita. To ita ko gaskiya ba a sanin ta sai an yi me? Sai an yi bincike. Wa amma alladhani fi nari fa rajulun qada lin nasi ala jahlin. Manzala ce amma alƙalai in wuta na farko su shine mutumin da ya hukunci bisa jahilci, bai tsaya bincika ba. Sun zo su biyu kotu, guda ya zagaya ya shiga ofishin alƙali da kukunsa na kaji. Sai alƙali ce, "Fita da shi, fita da shi." Ashe mufti ya gane da ke ne. Sai aka je aka sa bai cikin buɗin mota. Shi ko wannan bai zo da komi ba. Don haka suna zuwa, wancan na ɗaga kai sai ce, "A yi bayani." Ina bai ce, "To kai baka da gaskiya." Bai tsaya ba ya saurari wannan. Daga kaza ala jahilin. Wa rajulun alima al-haqqa wa qada bi khilafihi. Da mutumin da ya san gaskiya amma ya hukunci da sabaninta, wannan shi ma dan wuta ne. Mala ya ce wal muftuna kadhalik. Masu fatawa su ma uku ne. Alƙalai uku ne, eh, to masu fatawa su ma uku ne. Kenan rajulun alima al-haqqa wa afta bihi, ya san gaskiya ya fatawa da ita, dan aljanna ne. Su kuma waɗannan allazani fi dari, rajulun yani afta lin nasi ala jahalin, bai da ilimi ya fatawa, dan wuta ne. Wa rajulun alima al-haqqa fa afta bi khilafi, ya san gaskiya amma ya fatawa akasinta, kamar yadda Ibn al-Mutahhir yayi al-Hilli. Ibn al-Mutahhir dan malami ne amma dan Shi'a ne. Sai aka samu wani sarki ya saki matarsa daban-daban, ɗaya ɗaya har sau uku.
Bayan ta tafi, kasan daban duk wanda ya saki uku galibi sai an fitine shi. Bayan ta tafi sai aka sami sha'awarta. Sannan ga ta matar sarki ce, kowa tsoron shiga ya kai. Ya tara malaman sunna, Malam Jamilu, ka girgije ka, kada bai an gaje ya ɗauke ka. Ya za nake sun ku riƙe littafin Malam Bakar, a ƙaro littafin nan, wasu ba su da shi, ƙaro shi da Allah. Me yake faɗi? Yawa, sarki ya tara malaman sunna, ya ce kun ji kun ji da an kai, akwai mafita? Wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, ƙarshe da aka ce gaskiya Allah ya taimake ka, babu mafita. Abinda an mafita, ta je ta auri wani, in Allah ya sa rabu ta dawo maka. Suka tashi ya cika, sai wani ba faɗi dawa ce ba mugu sarki ce duk wannan malaman da gare su wallahi ba ni ilimi gare su. Ai Ibn al-Mutahhir al-Hilli duk ya hisu ilimi, ka aika a kirawo shi. Kwara wannan shi'a ne, shiga yake nema. Yana zuwa sai ci shi, Allah ya taimake ka, duk sakin nan da kai, sanda kai sakin ka kafa shaidu? Ya ce a ba kowa da gare. Sai ta ci to ai sakin ma bai bata farko, sakin bai bayo ba gaba ɗai. Wani munafiki ƙarya yake, ya san saki ya. To kaga wannan shine yin fatawa ga abin da ka sani amma da gangan saboda bin wata manufa. Wannan shi ne abin da ake jin malamai tsoro. Yace lakin da luhuq alwa'idi lishakhs almu'ayyan, lakin luhuq alwa'idi lishakhs almu'ayyan aidan lahu mawani'u kama bayyana. Yace amma shi kansa wa'id ya ci ya riski mutum ayyananne, a ce wane dan wuta ne, shi ma ne yana da mawani kamar yadda mu yi bayanin sa a baya. Falau furida wuqu'u ba'd hadha min ba'd al-a'yani, muqaddara duk wannan abin da muka faɗi wani daga cikin manya ta faru gare shi, min al-ulama al-mahmudin inda al-umma, daga cikin malamai waɗanda yardaddu ne, amintattu ne, masu amfani ne ga al'umma. Ma anna hadha ba'idun aw ghayru waqi, duk da yake wannan yana da wahala ko bai ma faruwa, lam ya'dim ahadum ahada hadhihi al-asbab. A kaddara wani su yayi fatawa wata ran da son zuciya, to bai rasa wani ɗaya daga cikin wannan dalilai da za su hana shiga wuta. Walau waqa'a lam yaqda fi imamatihim ala al-itlaq. A kaddara ma ya faru, ba zai hana su zamo shugabanni ba. Babban malami ne, shekarar sa 20 yana karanta, ko 30 ko 50 ko 65, sai wata rana ya zo ya yi wata fatawa ta son zuciya, sai mu ce Allah ya gafarta masa, ƴan adamtaka ta rinjaye shi. Wannan ba zai hana mu ce mishi gafarta malam, mu ce masa karama kallahu ba zai hana mu girmama shi ba, saboda already girman yana nan, ƴan adamtaka ta yi aikinta. Yace bal fa innana la na'taqidu fil qawmi al-isma, mu magabatanmu, shugabanninmu, malamanmu, ba mu ɗauka cewa tsarkakakku ne. Bal nujawwizu alaihim adh-dhunub, yana su zunubi. Duk wanda ka zauna da shi komai girman sa, yau da gobe taran sai ka ga wani aibin sa, wala bud. Wani in ka zauna da shi daga gidansa za ka raina shi, yana da komai na alheri amma bai iya riƙon iyali ba, matarsa ba ta jin daɗin sa. Wani kuma ya iya komai amma ban da renon 'ya'ya. Wani duk yana da wannan amma kasalalle ne, bai nafila, iya kashe farilla. Wani kuma duk yana da waɗannan amma marowaci ne. Wani bai da rowa amma harshen nan nashi takobi ne, wata rana kana son abinsa kake gudu don kai bakinsa. So kowa na da wato babu wani ɗan adam labudda sai yana da wani aibi, babu shi in dai ba annabi ne. To da haka don shugabannin mu su yi kuskure ba wani aibi ba ne. So wannan littafin muna karanta shi ne don me? Don muna karatun littafin fiqh, ku yi musu uzuri idan kun ga inda an saba ma sawaba ko an saba ma nassi wanda an daidai. Yace bal nujawwizu alaihim adh-dhunub, mu yadda ya halatta su zunubi ko da sahabbai ne. Wa narju lahum ma'a dhalika a'la darajat, tare da haka muna musu fatar mafi ɗaukakan matsayi da daraja. Limaktassahum Allah bi min al-a'mal as-salihah, Saboda abinda Allah ke su da suna ayyukan ƙwarai, wal ahwal saniyya, da ɗabi'u na ƙwarai da kyawawa. Walima annahum lam yakunu musirina ala dhanb, kuma mun san cewa da ɗayan su bai dage akan wani zunubi judda bai yi ta yi ba. Walaysu bi ala darajatin min as-sahabati radiyallahu anhum. Duk wani mutum da duk wani malami, duk wani shugaba, ai bai hisa bai daraja ba. Wal qawlu fihim kadhalika, su ma haka muke ce musu, fi majtahadu fihi min al fatawa, ga abin da suka yi ƙoƙarin sa na fatawa, wal qadaya, da hukunce hukunce, wad dima'i allati kanat bainahum, da yaƙoƙan da aka yi aka zubar da jini tsakanin su. Duk abin da muke faɗa kenan, ku gairi zalika, da wanda ba wannan. Thumma innahu ma al ilmi bi anna at-tarik al mawsufa ma'zurun. Yace to kuma duk da haka yana da kyau mu sani cewa duk da yake at-tarikul mawsufu ma'zurun, wanda ya bar nassi wanda muka sifaita yanayinsa yana da uzuri, bal ma'jurun, muna ma fata yana da lada. La yabda'una zalika an nattabi al-hadith as-sayya, wannan ba za da mu ƙyale maganar sa ba, mu bi ingantattun hadisai allati lam na'lam muharidan laha mu'aridan yadfawa, hadisan da ba mu ga wani abin da zai tunkuɗe su ba. Kun bai ci karatun? Duk waɗannan uzurran da muka faɗa na malamai, mun ma yarda in su yi kure ba wai a ba su zunubi ba, ba a ba su zunubi, kai har lada ma za a ba su saboda ijtihadi. Amma wannan ba zai hana mu ajiye maganar su ba, mu ɗauki ingantattun hadisai, matuƙar ba mu ga abin da ya tunkuɗe ingantattun hadisan ba. Don magana wani ba ta tura ta manzo Allah, in dai ta tabbata annabi ce, shi ko duk abin da inganta ya tabbata na annabi. To in abu ya tabbata daga annabi ne, to komai girman mutum sai mu ajiye mai maganar sa, mu ce Allah ya baka lada, gafarta malam, muna jinjina, Allah ya baka lada, amma magana kaka aje a barka gidanka, mu riƙe hadisi. Wannan shi da tafarkin sunna. To da kaga baka iske wani malami na sunna ana masa ta'assubanci. Duk wani malami da ka sani, fara daga nan kusa kusa, ka ce malamanmu na Najeriya, bari mu ɗauki waɗanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu, su Albani, su Jafar, ko nan gare mu su ɗan mai shiya. Duk wani malami na sunna ba ce sai an ce nan ba daidai yake ba, ya kure. In ka ƙara sama, ka je a matakin duniya, su Usaimin, su Albani babba, su Albassam, su Bin Baz, to ka ƙara gaba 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 har ka kai ga sahabbai, babu wani magabacin da za a ce bai tukuri, babu shi. In ka ji wani ya ce kan to jahili ne, to ai kai baka isa ka san kuskure shi ba, in jiwa kure kowa mana gane daidai an da wayar ganewa ita sai mai ilimi, amma kure ana gane shi, kure wayar ganewa gare, amma ƴan adamtaka ke sa a yi kuren. To shine ya ce la yamna'una zalika an nattabi al ahadith as-sayya, cewa muna girmama malami, cewa muna masa uzuri, cewa muna fata ya samu lada, bai hana mu bar maganar shi mu bi hadisai ingantattu allati lam na'lam laha mu'aridan lidfawa, waɗanda ba mu san wani dalilin da ya gitta ya kore su ba. Wa anna taqida wujub al-amal biha ala al-umma, kuma mu kudurta wajibi ne al'umma ta aiki da wannan hadisan, wa wujub tablighiha, kuma wa wujub tablighiha, kuma mu kudurta wajabcin a isar da su. Don haka cewa malam wane ya faɗa baya hana mu yaya ta hadisai ingantattu. Malamin nan ko ya kai matsayin Imamu Malik. Ah, mun daina karantar da hadisan sittin Shawwal? Mu daina, mu daina. Nan kusa kusa mujaddidi Usman dan Fodiyo, Allah ya yi masa rahama da jinƙai, a cikin Nurul Albab ya tsananta ƙwarai akan cewa mace ba wajibi ne ta yi hidimar mijinta ba. Kuma mun kawo dalilan da malaman da ke nuna wajibi ne mace ta yi hidimar mijinta, don ba ta yi matan annabi ba, ba ta yi matan sahabbai ba, ba ta yi matan auliyawo ba. To kaga nan duk da yake wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai, akwai ra'ayin da ya rinjaye shi. To sai ka yi laifi don ka ce ga ra'ayi mai rinjaye, saboda wanda da ya bi wanda baya da rinjaye yana bai daraja ne? Ai daraja tana cikin nassi, tana cikin gaskiya da faɗinta. Yace wa hadha mimma lam yakhtalif al ulama fi, wannan babu inda malamai suke saɓani a kansa. Babu wani malamin da ya ce a'a, malami wani ba a yi masa gyara, babu, babu. Kowane malami yana da magana ɗauka, yana da magana ajewa, ko da ko sahabin annabi ne, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kaji mutum ya saba wannan, to ba tafarkin sunna yake akai, wanda shine tafarkin sunna.
Allah ya mana tawfiki. Malam Habibu ya ce mu tsaya nan. Eh, a'a, mun manta fa akwai karatun mata bayan isha, kuma da wuri suke zuwa, amma da mu yi sauri mu hanzarta mu yi sallah, ku ba su dama in sun zo su fara sama. Wayanda an waje yan agaji a faɗa musu yi sama su bar mu nan, in mun gama sallah za mu fitan ba su wuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Wannan karatu ya dawo Alhamis kenan insha Allah.